Shugabannin yankin Gulf za su yi taro a Saudiyya a wannan Talatar. Rasha ta yi gargaɗin cewa 'yan tawayen Mali na sake sabon shiri. An yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga wasu da ake tuhuma da ta'addanci a Cote d'Ivoire. A wannan Talatar ce ƙasar Saudiya za ta karɓi bakuncin wani taro na musamman na ƙungiyar ƙasashen yankin Gulf a birnin Jidda, taron da za su gudanar gaba da gaba a karon farko tun bayan fara yaƙin Iran watanni 2 da suka wuce. Wani jami'i da ya nema a sakaya sunansa ya ce manufar taron shine mayar da martani kan dubban hare-haren makamai masu linzami da na jirage marasa matuƙa da Iran ta kai bayan fara yaƙi da ƙawancen Amurka da Isra'ila a ranar 28 ga watan Fabrairu. Kafafen yada labaran Saudiya sun rawaito cewa sarkin Qatar da yarima mai jiran gado na Kuwait da sarkin Bahrain da ministan harkokin wajen Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun isa birnin na Jidda, sai dai babu tabbacin wanda zai wakilci Oman. Waɗannan ƙasashen dai sun fuskanci hare-hare a cibiyoyin makamashinsu da ma ƙadarorin Amurka da ke ƙasashen. Isra'ila ta ce ba ta da wani shiri na ƙwace iko da wasu yankuna a Lebanon yayin da dakarun Isra'ilar ke ci gaba da kai farmaki kan mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da aka cimma. A cewar ministan harkokin wajen Isra'ilar Gideon Sa'ar, Isra'ila ba ta da wani buri kan yankunan Lebanon, kuma abu ɗaya da ya sanya take ci gaba da kasancewa a yankunan ƙasar shine kare 'yan ƙasar su. Rasha ta ce tana son a gaggauta samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Mali yayin da sojoji suka yi gargaɗin cewa 'yan tawayen da suka ƙwace iko da wani yanki mai mahimmanci a ƙarshen mako na sake shiri domin kai sabbin hare-hare. A cewar kakakin fadar Kremlin Dmitry Peskov, yana da matuƙar mahimmanci Mali ta sake daidaita nan ba da jimawa ba. A wata sanarwa kuma, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce lamarin a Mali ya yi kamari. Ma'aikatar ta kuma ce dakarunta da dama sun samu rauni a farmakin da aka kai sassa daban-daban na ƙasar. Hare-haren dai sun tilastawa sojojin hayar Rasha janyewa daga garin Kidal da ke arewacin ƙasar. Tun bayan da lamarin ya faru na ranar Asabar, ba a ji ɗuriyar shugaban mulkin sojin ƙasar ba, Janar Assimi Goita. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Kamfanin jiragen sama na ƙasar Mali ya sanar da dakatar da zirga-zirgar jiragen sama zuwa wasu yankunan ƙasar biyu bayan wani mummunan harin ta'addanci da ya girgiza ƙasar da ke yammacin Afirka. Kamfanin na Sky Mali ya ce ya dakatar da jigilar jiragen zuwa yankin Gawo da kuma Mopti. A cikin sanarwar da kamfanin ya fitar, ya ce babban abin da suka sanya a gaba shine tsaron fasinjoji da kuma ma'aikatan su. Yankin Gawo na da nisan kilomita 350 da kudancin Kidal, yankin da 'yan tawayen Abzinawa suka ƙwace iko da shi a hare-haren da suka kai a ƙarshen makon jiya. Kana 'yan tawayen sun ƙwace iko da yankuna da dama a yankin na Gawo. An daɗe dai ba a ga ire-iren waɗannan hare-hare ba da aka gani a ranar Asabar a Mali, inda 'yan tawaye da kuma 'yan ta'adda suka haɗa gwiwa domin yaƙar gwamnatin mulkin sojin ƙasar da kuma sojojin hayar Rasha, a cewar masharhanta. Rahotanni daga Cote d'Ivoire sun yi nuni da cewa akalla mutane shida ne aka yanke wa hukuncin zaman gidan yari na rai da rai bisa laifin hannu a wani harin ta'addanci da ya kashe sojoji 14 a kan iyakar ƙasar a shekarar 2020. Lauyan da ke gabatar da ƙara Ben Maite ya ce shida daga cikin waɗanda ake tuhuma a cikin mutum 45 an kama su ne, wato ko kuma da suke da hannu a harin na Kafolo, za a yi musu ɗaurin rai da rai, yayin da wasu 17 za su fuskanci hukuncin zaman gidan yari na shekaru 20 da kuma tarar sefa, wato da kuma biyan tarar sefa miliyan 50, kwatankwacin dala 85,000, wato dala 89,000. An kuma yankewa wani mutum ɗaya hukuncin ɗauri na tsawon shekaru 5 yayin da aka sallami wasu mutum 21. A ranakun 10 da 11 ga watan Yunin 2020 ne dai wasu 'yan bindiga suka kai hari sansanin soji da ke ƙauyen Kafolo. Babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin a wancan lokacin, sai dai an zargi 'yan ta'addan da ke aiki a kan iyakar ƙasar da Burkina Faso da wato laifin kai harin. Labaran kenan a halin yanzu. Zagaye na farko.
An gaida Fauziya Dauda da ta gabatar mana da labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW Harkokin yau.
A cikin rahotannin za a ji halin da ake ciki a jihar Adamawa bayan harin da mayaƙan da ake dangantawa da jihadi suka kai a jihar da ke arewa maso gabashin Najeriya. A ƙasar Kamaru za a ji yajin aikin ƙungiyar malaman jami'o'i a wani yanki na ƙasar. Kana a jamhuriyar Nijar muna tafe da yadda ƙungiyoyin matuƙa motoci da 'yan kasuwa masu shige da fice zuwa Najeriya ke ƙorafi, muna tafe da ƙorafin. A fagen shirye-shirye ko akwai duniya mai yayi da lafiya jari gami da wasiƙun da ku masu sauraro ke aiko mana. Zama mu karanto wasu daga cikin sakonninku kan waɗannan rahotanni. Amma mu fara daga Najeriya, yayin da ake ƙara kusantar zaɓukan Najeriya na shekara mai zuwa ta 2027. Daga dukkan alamu jam'iyyar ADC ta adawa tana neman komawa da shi mai rai guda tara. Ko kuma duk da bayan rigingimun da jam'iyyar take fuskanta a na shari'u, akwai kuma masu neman ganin an soke rijistar jam'iyyar. Daga Abuja fadar gwamnatin ƙasar, wakilinmu Ubale Musa na ɗauke da rahoto.
Tsofaffin 'yan dokar dai sun nemi wata kotun da ke zamanta a nan Abuja da ta soke rijistar ADC da masu jam'iyyu guda huɗu bisa zargin kasa cimma tanadi na kundin tsarin mulki na ƙasa. 'Yan dokar dai sun nemi kotun da tilasta hukumar zaɓe cire sunan ADC a cikin sauran jam'iyyu da ke shirin taka rawa a zaɓukan da ke tafe. A cikin makon gobe ne dai ake sa mai shari'a Peter Lifu da ke jagorantar kotun zai saurari sabuwa ta ƙara da ke ƙara fitowa fili tarnaƙin da ke gaban ADC. ADC da ya ta fito cikin babban zaɓe na shekara ta 2023 da ɗan majalisar wakilai ɗaya tilo, ba kuma tare da samun nasarar kaso 25 cikin 100 ko da a jiha ɗaya ba, duk da kaiwa ga fit ɗin takarar shugaban ƙasa a zaɓen daurin. Barista Shatima Ɗan Azumi dai wani lauya ne da ke zaman kansa a tarayyar Najeriya.
Abin da dokar ta ce shine dole kowace jam'iyya ta samu akalla kujera ɗaya a majalisar dokoki ta jiha ko ta ƙasa, ko ta samu kaso 25 na ƙuri'u na zaɓen shugaban ƙasa akalla a jiha guda ɗaya. To amma dokar cewa ta yi INEC ta yi wannan abu bayan zaɓe. Wannan ƙara da aka kai ta jam'iyyar ADC kuma ya nuna cewa ita jam'iyyar ADC ba ta da wannan, ba ta cika wannan sharaɗin a lokacin zaɓe ba, amma kuma INEC ba ta aiwatar da wannan hurumi da take da shi na ta yi haka ba. Yanzu kuma ga shi ita jam'iyyar ADC tana da 'yan majalisar wakilai guda 40, sanatoci guda 9, tana ma da 'yan majalisun jihohi a sassa da yawa. Abin tambaya shine, shin kotu za ta duba matsayin ADC na a yanzu ko kuma za ta duba abin da ya faru a zaɓen 2023?
Laifi can baya hukunci a gaba ko kuma ƙoƙari na haddasa rikici daga kotun koli zuwa kotun da ke ƙasa dai. ADC na fuskantar shari'u iri-iri kan hanyar kaiwa zuwa ga takara a zaɓen na baɗi. Akwai dai tsoron ci gaba a cikin kurabniyar banan na iya tsinke igiyar gugan da ke ta ƙoƙarin ƙara matsawa zuwa ruwa na siyasa, amma kuma a cikin rikicin da ke da girman gaske. Sanata Ahmed Babba Kaita na zaman jigo a cikin ADC da kuma cewa su tsoron shari'a cikin batun na siyasa.
Shari'u ko nawa za su zo, mu ba matsala ba ne ba. Matsalai ita ce yadda hannun gwamnati yake dumu-dumu ko ina na shari'un. Tashin hankali shine wannan badun da aka je kan maganar haɗin kai na a tsaye da ɗan takara da ya ƙara hargitsa gwamnati. An bugi kura a ka ƙara mamu ƙarfi ma suke. Tashin hankalinmu in akwai shine ɓangaren shari'a zai iya murje ido ya yi abin da ya dace bisa ga adalci.
Kada cikin ruwa na siyasa ko kuma ƙoƙarin na murɗadawa ya zuwa yanzu daidai da ƙoƙarin yin ta maza. Daga dukkanin alamu shari'un na tasiri a cikin harkokin jam'iyyar. Mako guda da buɗe wa'adi na takarar fidda gwanaye. Har zuwa yanzu dai ADC ta gaza kaiwa ga sanya lokacin sayar da takardar izini ta takara a zaɓen da baɗi. Farfesa Kamilu Sani dai na shirin cikin siyasa ta ƙasar. Da kuma ya ce sabon salon na barazana ga makomar demokuraɗiyya a tarayyar Najeriya.
Za a hana 'yan Najeriya damarsu ta su zaɓi shugabannin da suka musu. Kuma idan jam'iyya mai mulki ta yi ga ta samu dama ta yi abin da take so, to wannan zai iya haifar da fitintunu, gurgunta jam'iyyun hamayya. Ba wani abu ne da zai haifar wa kowa ɗa mai ido ba, kuma hatsari ne ga ƙasar.
Najeriya dai tana ƙara shiga ruɗanin na siyasa a cikin rashin tsaro da ƙaruwar talauci a tsakanin miliyoyi na 'yan ƙasar. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
A jihar Adamawa da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya, wani hari da aka kai ya hallaka mutane kusan 30. Wannan sabon hari na zuwa mako guda bayan wani harin 'yan ta'adda da ya hallaka mutane da dama a ƙaramar hukumar Hong.
Wakilinmu Mubarak Aliyu Sabo Yaro na ɗauke da rahoto.
Wannan sabon hari da aka kai a ƙauyen Guyaku da ke ƙaramar hukumar Gombi na jihar Adamawa ya ƙara jefa al'ummar jihar cikin zulumi na ƙaruwar hare-haren ta'addanci da ke da alaƙa da 'yan ta'addan Boko Haram. Yawancin waɗanda suka gamu da ibtila'in harin na baya-bayan nan matasa ne, kamar yadda hakimin Guyaku, Alhaji Usman Sarki Fada, ya shaidawa DW.
Wayannan mutanen shigowansu sun shigo ne a sace da mashuna, kuma daman ana buga wasan ƙwallo. To daga baya da suka shirya, bayan sun shiga cikin 'yan ƙwallon kuma sun watse a cikin gari da bayan gari, daga nan suka fara harbe-harbe. To zuwa dai harbi ne kawai, kisa suke yi, mutane na gudu kuma suna harbe su. Bayan da suka harbi na harbewa, suka rabu kashi uku: ɗaya sun kori 'yan ƙwallo, ɗaya kuma suka tafi zuwa coci, ɗaya kuma suna bin cikin gari, duk wanda suka gani a cikin gari suna kashewa.
Kamar mutane nawa ne haka kuwa iya ƙidayawa haka suka rasa rayukansu a wannan harin?
To wa'yanda muka ƙidaya, wadda ni da hannuna na bi na tara su da hannuna, mutane 29, mace guda ɗaya a ciki.
A wani saƙo da 'yan ta'addan ISIS suka wallafa a shafin Telegram, sun ɗauki alhakin kai wannan harin. Duk da cewa har ya zuwa haɗa wannan rahoton hukumomi ba su tabbatar da hakan ba. A wani ziyarar jaje da gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri ya je a yankin da aka samu farmakin, ya bayyana irin matakai da suke ɗauka.
It's really unfortunate actually that we're having these incidents back to back.
A cewar gwamnan, wannan abun takaici ne da irin waɗannan hare-haren ke faruwa akai-akai. Ya ce, mako da ya wuce muna ƙaramar hukumar Hong saboda faruwar irin wannan matsalar. Gashi yau ya sake faruwa a ƙaramar hukumar Gombi, inda aka rasa rayukan mutane 29 a wannan harin. Za mu ci gaba da yin iya bakin ƙoƙarinmu domin jama'armu ne, kuma za mu tsaya musu durrintsi. Sannan za mu tabbatar da gwamnati ta yi haɗaka da sojoji da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da cewa an baiwa jama'a kariya yadda ya kamata. Kamar dai yadda kuke gani, gashi su ma 'yan sa kai suna iya nasu bakin ƙoƙari, suna jiran ko ta kwana. Zan tabbatar da cewa su ma mun ba su goyon baya don kare kansu.
For them to be able to defend themselves.
Tun daga shekarar 2014 'yan ta'addan Boko Haram suke kai munanan hare-hare a lokaci zuwa lokaci a yankunan jihar Adamawa, wanda hakan ya yi sanadiyyar salwantar rayukan mutane da dama da ma raba wasu da muhallansu. Comrade Jonah John wani mai sharha ne kan al'amuran tsaro a nan jihar Adamawa.
And I don't owe anybody apology. Ana siyasa ne kawai da rayukan talakawa. Babu yadda za a ce min 'yan bindiga daɗi su zauna a ƙauye ɗaya su yi operation successfully ya wuce awa 3 babu a makin response from either the police or the air force or the land army or whatsoever ba. The security operative should be up and doing. Sai an gama attack sai a ce gwamna je yana jajen mutane suka mutu, mutum 29 Adama. A matsayin gwamnan Adamawa, shi dan siyasa, rayuka 29 sun mutu, ƙuri'a 29 sun ɓaci a banza.
Masana kan al'amuran tsaro na ganin cewa dole sai jami'an tsaro sun ƙara ƙaimi wajen kaiwa maharan farmaki har maɓuyarsu, musamman a irin wannan lokaci da 'yan ta'addan ke ci gaba da zafafa hare-harensu. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa.
Sai mu ci gaba da sauran rahotannin da muka yi muku tanadi. A ƙasar Kamaru, ƙungiyar malaman jami'o'i a wani yanki na ƙasar ta tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, wanda aka fara a ranar Litinin, wato jiya kenan, sakamakon takaddama da aka samu tsakanin gwamnati da ƙungiyar, kamar yadda za a cikin rahoton wakilinmu Zakari Sadu.
Malaman jami'a a Ngaoundéré da ke yankin Adamawan Kamaru sun shiga yajin aiki ranar Litinin 27 ga watan Afrilu zuwa 5 ga watan Mayun shekarar 2026 sakamakon rashin biyan su hakkinsu da ya kama sefa miliyan 450, in ji Elvis Hooper, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in Kamaru da Senes reshin Ngaoundéré.
À plus de 450 millions de droits des enseignants impayés.
Sefa miliyan 450 na hakokin malamai da yanzu haka ba a biya ba. Shugaban jami'a ya amince gana da masu ruwa tsaki kan harkokin ilimi ranar 16 zuwa 17. A yayin wannan zaman sun yi mana alkawarin za su biya mu tsakanin ranakun 20 zuwa 24, a banki za mu ɗauki wannan kuɗin. Abin baƙin ciki, bayan da muka dakatar da yajin aiki bayan alkawarin biyan mu, kawo yanzu ba su biya ba.
Il n'y a eu aucun paiement.
Wannan yajin aikin an shirya gudanarwa ne mako guda da ya gabata. Duk da haka, bayan shawarwari daban-daban da hukumomin jami'a, an yi musu alkawura da ba a cika ba. Shi yasa ƙungiyar malaman ta yanke shawarar shiga yajin aikin. Elvis Hooper, shugaban ƙungiyar malaman, ya ce.
Waɗanda suka yi haƙuri bayan shekara da shekaru, ga wasu wata da watanni suna jira, suna nema kawai a biya su hakokinsu don biyan bukatunsu na rayuwa.
Ce concerne les heures complémentaires, les prix de recherche, semestre 1 et 2.
Kuɗin makaranta na shekara ta 2022 da 2023 ba a biya su ba. Alawus na wuto na shekara 2024-2025 ba a biya su ba. Kudaden kulawa na karatun digiri na uku da na biyu na shekaru 2023 da 2024 da 2024 zuwa 2025 ba a biya su ba. Ƙarin lokutan koyarwa na shekarar 2024 zuwa 2025 ba a biya su ba. Tallafin bincike na zangon karatu na farko ba a biya ba. A dukkan cibiyoyin malamai ke cikin matsala.
Les missions de recherche et de prospection des enseignants.
Malaman sun sha alwashin muddin ba a biya su ba har zuwa 5 ga watan Mayu za su ci gaba da ƙauracewa makarantu sai an biya su hakkinsu. Iyayen ɗalibai a Kamaru sun shiga damuwa sakamakon yajin aiki da gargaɗi na kwanaki 4 da gamayyar ƙungiyar malaman makarantu gaba da sakandare ta kira.
Gaskiya abun ya zo mana yadda ba zata, don saboda shi yaro dama ya kamata lokacin sa yana karatu, yana samun tarbiyya inda ya kamata. To amma saboda irin yadda yanayin abubuwan ya zo mana yanzu a ƙasar nan, ce za a shiga yajin aikin nan, gashi yanzu abun ya zo ya so ya kama mu, ya raɗe mu. Abun yana ba mu, mun shiga zulumi. Duk inda ka je majalisi za ka samu abun da ake tattaunawa kenan yanzu.
Wannan matsala dai ta yajin aikin malaman makarantu gaba da sakandare a Kamaru ta zama ruwan dare gama gari, kuma ya zama karan tsaye ga karatun yara wanda ba su san hawa ba su san sauka ba. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da malama ke tserewa zuwa ƙasashen waje domin samun sauƙin rayuwa. Kimanin malaman makarantu 3,500 ne suka yi gudun hijira zuwa ƙasashen waje a wannan shekara ta 2026 kadai, in ji sanarwar ministan ilimin sakandare da ta fitar tare da bayyana sunayen waɗanda suka ƙauracewa makarantun. Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyoyin matuƙa motoci da 'yan kasuwa masu shige da fice zuwa Najeriya na ƙorafi sanadiyar farfaɗo da dokar haramtawa ƙananan motoci masu ɗaukar mutane ƙasa da bakwai jigila a cikin ƙasar. Tuni dai matakin ya fara tasiri a tsakanin matuƙa motocin ƙasa da ƙasa. Wakilin mu Larwana Malam Hamina ɗauke da rahoto daga Damagaram na jamhuriyar ta Nijar.
Matakin haramcin da ministan sufurin ƙasar ya ɗauka ya biyo bayan wata sanarwar gama gari ta hanyar ƙudurin doka mai lamba 00018 na ranar 13 da watan Maris da ya gabata da ke kimtsa a kundin tsarin sabuwar tafiyar ginin ƙasa da cewar Charte de la Refondation da ta kawo batun dakatar da kundin tsarin mulki na 2010 wacce ta girka kwamitin ceton ƙasa na CNSP da ta kimtsi ƙa'idoji da dokokin al'amarin sufuri a ƙasar ta Nijar, da a yanzu matakin ke ci gaba da samun mabambantan ra'ayoyi, da Baba ya ɗan yaro, shugaban ƙungiyar direbobin jigila ta Adalci, ke cewar matakin ba shi da wata sarƙaƙiya.
Doka ce a Nijar, duk motsa ta jigila sai mota wata ke ɗaukar mutum sama da takwas, amma duk mota ke ɗaukar mutum bakwai abin da ƙasa ita bata da uzuni a hukunci jigila, ko motar Nijar ko ta wata ƙasa ce za ta yi aiki, sai wata cika wannan ƙa'ida take aiki. Baƙo wanda zai zo da motar shi wanda ba jigila ke ba, akwai ƙa'idodin da gwamnati ya rubuta su cika su tukuna su shigo su koma ba tare da matsala ba.
Yakuba Isa Mabele, wakilin direbobin ƙasa da ƙasa ne, game da wannan mataki na da ra'ayin cewa.
A takarar nan gwamnati bata kuntata ma kowa ba. In zaka zo ka bi ka'ida, in zaka huta ka bi ka'ida, ai ba wata matsala ba ne ba.
Tuni dai wasu daga cikin 'yan kasuwa da a kullum ke amfani da irin waɗannan ƙananan motoci zuwa tarayyar Najeriya ke ganin matakin zai shafi harkokinsu.
Kan ka samu motar ma da zaka tafi can aiki ne, kuma in ka tsallako sai ka riƙa hamal mai kura wanda zai tsallako ma kayan ka nan hallo, kuma a zo a sake yin wani sabon lodi. Gaskiya zai ƙara kashe kuɗin da ake yi na hanyar zuwa da zauwa.
Kwanan mu 2 a hanya. Direba mu ma da aka tare shi ba takarar mota.
An dai kwashe wasu 'yan kwanaki direba.